To madalla, sannan ku abokanan aiki, barkanmu da ƙara kasancewa da ku a karo na biyu a cikin wannan shiri na Kaddara ko Ganganci. Baby Nice ke tare da ku a madadin masu sauraro da ƴan uwa abokanan aiki. A karo na biyu mu ne miki lale marhaban a cikin wannan shiri na Kaddara ko Ganganci.
Assalamu alaikum.
To kamar yadda aka sani masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata a jiya mun tsaya inda ya mata saki ɗaya, inda bayan an yi wannan saki ɗaya ɗin ta kira ƙanwata suka ɓaɓɓalle gado suka haɗa kaya suna shirin tafiya. Daga nan me ya faru?
Muka tafi gida, na je gida aka ce ya aka yi, na ce kun ji kun ji, ban san me ya faru ba, sai matar shi ta ga mai abu da ko takarda ya bani. Ita kuma to a lokacin ɗan wata za mu fita yana cikin ɗakin, amma take cewa in dai wancan ka saka ni na san na baka sati biyu ka zo kana bibiyar ta akan layi. Ashe wannan kalma ta yi mishi ciwo. Kuma haka aka yi, ba a yi sati ba sai gashi ya fara sintiri akan layin, in koma in yi haƙuri kaza kaza, sai na ce masa ni ba zan koma ba. A gida sai aka ringa nuna in koma, na ce wallahi ba zan koma ba, na gaji, na san kawai kalubalen nake fuskanta. Kuma lokacin da zai auren ma manta dai ban gaya miki ba, lokacin ɗakuna na biyu ne.
To.
Kin ga bai gane zai aure ba. Da ya tashi sanadiyar rabuwa na da kayan ɗaki na kenan.
Eh. Eh.
Ɗakin kujeru na. Rana ɗaya ce min eh bakana zai saka amaryar shi a cikin.
To.
Na iya bakana da su gida, na ga su lalace a gida, lokacin bana manta da kujeru na da shi gida na kai su kafin ta na sai da su. Muka zo. Yace zai mai, nace masa ni fa ko ka mai da aure bai mai ba. Ba mu sai san ni fa bazan koma ba, na riga na gaji da zaman auren. Nace ni san kawai me nake fuskanta, kuma ba duka abu nake fitowa nake iya gaya muku ba. Ta ce to shikenan. Wallahi ba haka ba, ina tunanin ba a fi sati 3 ba sai je ya samu ya ce shi fa ya mai da igiyar aure.
To.
Kuma amma wai kafin mai da igiyar auren da ya ga a lokacin ina kwalliya, ina dire dan Allah ina fita. In na fita in ya gani Allah sai hau bibiya ta.
Eh.
Ai da aurensa da aurensa alayi na.
To. Eh.
Sai nake cewa ni ba abin da ya dame ni babu auren ka.
Ke lokacin an yi idda kike zabga kwalliya?
Lokacin ban idda ba, lokacin sati na 3 ko ma iddan na yi, amma a lokacin to lokacin ma ni ba ma mutum nake kula, tunda ba wanda nake kula, tunda sati 3 ma bai tunanin auren na ya mutu, an ɗauka tunda dai irin gidan nan na sani.
To amma me yasa kike zabga kwalliya kike fita? To amma da ki haka kike zabga kwalliya ki fita unguwa?
A'a wallahi kawai dai lokacin ina kwalliya ta a gida.
Ke ma dai kawai kin yi shi ne dai dalilin dai.
Kuma dama ni ma din na yi dai lokacin saboda ɗaukan magana, tunda na san halin shi da kishi kamar hauka.
Eh.
To in na fita ina sai ikirfa min bibiya ta, ai kaza kaza bai sake ni ba.
To.
Ranar bana ta je gidan ta kata, kafin in fito sai na gan shi a ƙofar gidan a tsaye. Na fito iya ta waya ta tsaya tsaya ko kallon san bana kaina ina zuwa gida a cikin gida saboda tsabar rashin mutunci ina miki magana ba cikin na ce masa a to me zan maka, ai ba ni da alaka ne da kai. Je ga wani makwacin bana manta ya ce shi ya riga ya mai da aure, aka ce aure ya mayu. Aka ce sai na koma, na ce ba ni da ranar komawa.
To.
Magana ta fita fita gurin manya na, aka ce in koma, na ce babu ranar koma. Ranar aka sai ba mu ta ce wallahi sai na koma gida. Aka je aka haɗa kana aka mai da shi komai da komai, to bai ga mata tashi zan da ba ranar. Ita kuma ita ga ana shigo da kayana. Da aka shigo kayana sai take cewa lafiya, sai ake cewa ai wance za ta dawo gidanta. To eh, yan kakaya i ba na manta, sai suka ce ai wance za ta dawo gidanta.
Ita ce mai cewa lafiya? Suwa take tambaya masu shigo da kaya? Eh.
To daga nan ina komawa dare in ga ki ya shigo sai bala'i ya tashi tsakanin shi da ita.
To.
Ta faɗa ya faɗa, ta faɗa ya faɗa a tsakar gida. Washe gari bana manta ranar ya je aiki ya dawo, iya shigowa zai shiga take cewa ita wallahi yau sai ya gaya mata matsayinta. Ai bai gaya mata zai dawo da matar shi ba.
A'a.
Sai ice ban gane, ice ki matsa min zan shiga wanka, ta ce ba za ta ba, ta irin shagaban sa nan shi kuma sai ya ɗauke ta da mari.
Eh. To fa kina kallo ke.
Tunda me ni na san halin sa dama akwai shi da wannan zafin hannun, sai ɗauke ta da mari.
Eh. Ke ma ya sha zafawa akan ki?
Cap dija.
A to ai biki gaya mana bai, to ya za mu gane?
Mu tafi tafi dai.
To muna jin ki.
In ba ki laji zabga mata mari, ta ce wallahi tallahi ya mara aurensa.
Da ya mare ta.
Da ya mare ta ce ya mara aurensa. Ta shiga ɗaki ta haɗa sai ce ba za ta fita daga gidansa ba. Sai ta ce wallahi yau sai ta fita.
Eh.
Dan dai ita kuma ta karkowa suka na kokowa dai haka, wallahi kokowa a cikin gida ga yara.
Kokawa. Ita da shi.
Ita da shi ta ce ta sai ta bar gida.
To wa aka kada?
Babu wanda aka ta saka kokowa suna ta ebi kan ta fice wata.
To.
Tana ficewa gidansu yau ije biku gobe ije biku, ta ce ita wallahi ya riga ya mara aure ba za ta da ba. Ya rubuta mata takarda ibata ya sake ta. Ni ban san ma sai ta rana ina sai an shigo iban ka, sai ban dai yi magana, na san ba za ta tsaya ta yi magana ba. Sai na koma ɗaki sai ma iban kan sai na fito tsakar gidan. Ki ma na bai da gidan ma sai wajen 11 da dare. Sai nake cewa wasu zo sun ibi ka, sai ce min na sani. Sai ce dama sun ta kai, sai yake cewa ina ruwa na. Sai ce to shikenan Allah ubangiji ya baka haƙuri. Ban san haka zancen ike ba. To tafi tafi ashe nan ma iya neman aure ban sani ba.
A banda waccan?
Wallahi banda waccan.
To fa.
Ashe yana neman wani aure.
Eh.
Shi kuma neman aure yake, shi kuma babu wanda ya ji baranta na ma a gaya min.
Bari a gaya miki.
Bari a gaya min kuma, amma a gidansu iyayen sun sani. Ranar bana manta ina zaune ina ɗaki a kwance da safe ina bacci, sai na ga ya haɗa ya wanka, ya sa sabon kaya, ya sa sabon takalmi, sabon hula.
Eh. Ba sallah ba ce rana?
Ranar ba sallah ba ce.
Ba kuma juma'a ba.
To ni a lokacin ban sani ba, inda ba juma'a ce, ni kuma ɗauka a dangin su bikin ake bikin na a ƙauye.
A to ke ba ki gane lissafi ne?
Ba wai ranar ba na ga lissafi ba, ni na san ranar na ɗauka a dangin su ake biki a ƙauye. Nake shi baya son zuwa ƙauye ko bai gaya mun ba.
Eh. To.
Da na ga sassafe ne a shi ranar aure za a ɗaura masa isa
Ar auren ɗan auren ne ma aka sha shadda?
Ɗaurin aure aka sha shadda.
Bana kenan babu wannan kayan faɗa kishiya da
Ina ma ni batun kayan faɗa kishiya babu ba a gayan ba.
Na.
In gaya miki shikenan iwan kansa i komai i shirya ya fita isiyo mun abin kaya na kari na dafa shayi na shirya yaron ƙarami ya tafi makaranta. Ɗayan da yake shi bai isa zuwa makaranta maka na rufe gida.
Wani ɗayan daga ciki wanda Daga baya an ƙara samun wani kenan.
Shi ƙaramin. Eh, na kuma haihuwa.
To ai biki ba mu a cikin labarin mu mun san dai akwai ɗaya da bari ɗaya da aka
Da bari ɗaya ba to ai da wannan barin ban fota uku na ƙara samun ciki a Shi ma to aka haifi Abubakar.
Eh, to shine sai aka haifi shine aka haifi Malam Habu kenan.
Yawa da ya fitan baki labari shiru shiru bai dawo sai wajen 12 na rana iya shigowa sai muka na ce masa a'a har kara ka gidan ɗaurin auren ƙauye kwa je sai ce min a'a sai ina shiga ɗaki sai na ɗaga labule haka. Wanda na ce na am aure aka ɗaura mu na ce aure kuma.
Eh, da tsohon mata?
A wata sabuwa.
Eh, ke nufi na ke tunanin da tsohon matan ne?
Eh, sai yake cewa nake cewa aure ana sai yake ce min a sheka. Na ce aure ya ce sai
Eh, a nan ya sheko ta kenan.
Abin nan ya min ciwo bana manta sai na tafi gidansu. Na ce masa ma gaisa mai na ce in tsakani ga Allah saboda wani zai aure ai ni ba zan hana shi aure ba amma ya faɗa ma yana daɗi. Ya take ce ita wallahi bata san yayi aure ba. Mahaifinsa ma bai san yayi aure ba. Sai nake cewa to yanzu Yanzu nake cewa to yanzu ya zan yana neman albarkar aure albarkar iyayensa a ce wai har zai aure bai gaya muku ba.
Kurman aure ne kenan.
Ta auren tsaka ta ce to shikenan babu damuwa. Wallahi ranar bai da gida ba sai wajen 12 na gurin amarya.
12 dare.
12 dare abin da ya daure min kai kawai sai na gari jikin rigarsa da jan baki.
Jan baki.
Ina zuwa sai ta buta. Sai wanka duk ban kula shi ba iya zuwa sai tafi ɗakin ya shiga ɗakin kwanciyarsa. Iya kuma da wata shi mummuna aƙida. Yanzu abin da bai kai ya kawo sai kiga ya hau gaba da mace. Wallahi sai i wata sati nawa baya kula mace. Dan akwai wata rana bana manta ranar da azumi na rasa dan cefa ne gashi lokacin kamiya a cikin gashi bi ta wuce sai na irin shiga makotan nan aikin yaro ina shiga sai shi kuma ya shigo gida.
To.
Iya shigowa sai ya ce mai aka sai masa kaga na rasa dan aiki amma na shiga na aiki yaro sai mun kamiya waye baki izini nace babu wanda ya bani izini gani dai lokaci yana ƙuriya gashi garin lokacin azumi nan dai ga miki yin masifa sai masifa sai ya haɗa kaya sai na ce ban gane ba sai ya ce to billahi allazi la ilaha illa gidan ma zan bar miki.
Yaji ya miki kenan.
Sai na ce gina ka je ka sai ce kawai garin zambari irgo kuɗin ce fare na iya adadin kwanakin da zai gaya miki iban.
Ya tafiyarsa.
Ya tafiyarsa ban san ma inda ya tafi ba.
Shi yake daka yaji kenan.
Shi yawwa to ban san ma inda ban baki labari sai je gidansa yake ce mahaifiyarsa zai tafi gurin aiki. Ita amma ya gaya mata inda ya tafi. Da dare yan gani sai aka turo min yan kwana kannan sai yan mata biyu sai nake cewa a ina sai ke cewa ai ya tafi wuri kaza aiki. Nace a wuri kaza ta fuska ce wallahi an ga ki bai dawo gidan ba ina ta lokacin mun yi azumi ko 12 ne ita tafi wallahi bai dawo gidan ba sai ana yi gobe sallah da daddare.
Ya dawo.
Inda ya tafi babu waya babu komai in ga miki ana har na rufe gida wajen 11:30 sai na rubu sai na tsorata sai nake cewa da muke ta nace kun da ana bayyana sai na fita sai na haska ya tsotsin ta wata ya bula da ke zanga ina haska na ga rigarsa.
Kika gane shi.
Iya shigowa bai magana ba ibu ɗakin kujerun na shiga. Ije yi wanka izo ita abin da iso zauna ici abincin sa dama kuma shi dake in dai iya wannan ficin da kai baya cin abincin ka. Wallahi in zai wata ba zai ci abincin ki ba rufa wata cin abinci duk wani abu da rayuwa kika sani ya ma ɗauke miki wuta daina a wannan gida. Ban kula shi ba sai kana suke cewa ai ba sa na ce ina ku tafi a daren nan wajen 11:30 kwance ku ai nan zai shigo na ce aku bar shi a can. Wallahi garin Allah ya waye yi wanka ya fita ikira yaran sa kan sallah isiyo musu ibasun bai kula na ba ni ma kuma ban kula shi ba. Ya tafi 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 maka kuɗin tafiya sati 2 a haka. Ranar bana manta ina kwance da sai ya shigo ɗakin nan. Ki na ce am ni fa na ga nace kaga ne sai na ce to yanzu me kake so ai? Ni fa na ga zan je gidan kun faɗa ce to shi ce idan ka kira idan kana so ka tona kanka asiri zaman da ake a cikin nan. To idan ka je ka faɗa ni ma kuma zan gaya masa halin da ake ciki. Da ya ga dai ya faɗa ya faɗa iya faɗa haka sai na ba shi wannan amsa sai to shikenan bai dai je gidan nan ba sai ya haƙura aka bar magana. Aka zo muka yi sulhu muka daidaita.
Aka jone.
Aka zo tariyar nan ta sheka.
To mu dawo wancan labarin.
To shi ma bai gan tariyar sheka ba. Ranar ga miki ina kwance sai wata mata ta zo gidan ita da shi tsohuwa sai na suka shigo haka dai na karɓe ta hannu biyu magaisa na kai ta ɗakin tunda lokacin da magariba ne na ga ɗakin kujeru na kullo shi nan kuma hannu yara shin faɗa na yi komai da komai ta shigo na ce mata ko ya shigo nan muka shigo magaisa ita. To ranar billahi lazi da yake Allah ba azzalimin bawan sa ba ne tunda isa auren da kayan abinci sa kare sai dai na siyowa.
A kayan abinci.
Sai dai na siyowa kwata kwata kuɗi ma ina bayarwa. Sai ranar ga miki yaran da suka makaranta ka su biyu suka ce yin walata Allah ya sa ina naira 50 sai na ce musu je siyo gari suga su sha. Na jiƙa musu garin da suga suna cikin sha sai ga nan mata.
Ta ga gari.
Ita ta gari da suga. Ita da shi. Can kuma ya ja gama aibata ni ya ce ai bana son girki ni ma iska ce kaza ma ce gida bana son gyara. Duk gama aibata ni a gurin wannan amarya tashi da yan uwanta. Tana shigowa ta ga gida ai ko ina tsaf. Ban daki ko ina ga ɗakuna a ya ta
Kuma in dai gyaran rana ɗaya ne duk za a fahimta.
Yau wato ta ga gida ko ina tsaf. Sai ta muka ce ba ta nuna mata ganin ɗaki ba sai ne ta ce musu to ina ne ɗakunan amarya sai ce mata ga su nuna mata ɗakuna biyu ta duba ta ce ai ko dai ɗaki yayi suna fita take ce mai wane ya ci na ta ce ya akai ka ce gidanka babu rashin ci babu rashin sha kuma na ga ƴaƴanka yanzu da gari suna Sai ke ce ai girkin ne ba ta yi niyya yi ba na ban mata komai.
da gari eh.
Ta ce masa to shikenan. Ranar da aka tashi gaya miki aka zo tariya Je gidan sai faɗa za a yi tariya, sai na ganshi da safe ya zo, ni kuma a lokacin ina bin shi kuɗi. Ya ce min ga kuɗin da yake bi na, ga kuɗin da yake bi na, in je in zan siyo na abu. Sai na ce ban gane ba, sai yake cewa ayo amarya tare. Sai yake cewa to shikenan. Na ga miki na zaga gidan ƙanwata da yake babu nisa, na je na ce ta ɗan yi min kitso, ta yi min kitso, na dawo. Sai da na tara an zo za a fara jiri, sai ga 'yan wasa tukwane yin, na ce me za a yi? Suka ce girki za su yi. Na ce to shikenan.
Girki?
Girkin sauka amarya.
To ba ke zaki ba, su za su yi?
Ni ban ma san ya je ya ba su komai da komai ba.
To.
Zuwa ƙanwata su take ce min, kuma da ma akwai ƙanwata uwar isa daga dara. Ba ta da mutunci. Ta ce girki za su duk ban kula ta, suka girkin su ana haka, sai ga kannena wa'annan sun zo su gidan muka wani muka shashi da su, ba san ma lokacin wai kishi ya ba tariya za a yi. Suka ce ya aka, nace musu kishi ya aure, suka ce to Allah ubangiji ya rufa asiri. Amarya shiru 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 har 10:30 aka tashi wajen sha Ita ma suka gaji da zama, suka ce su za su tafi yariya, sun ce tafi ku tafi.
Bata zo ba.
To sai dangin sa su suna cikin gidan, ana haka sai aka ce ga amarya, suka zo sun ga miki ina cikin ɗaki, sai wata a cikin su take cewa in fito tsakar gida in zauna. Sun na riga na sa da ka azba min sauran ɗaki, na fito. Aka amarya aka dai mari haka dai nasiha da ce to shikenan. Na suka tashi suka tafiya, sai tafiya ta ɗaki, iya shigowa irfa gida na kwanta, sai ga shi ya kawo min kayan shayi a daren. Na safe na fito na dafa kayan shayi.
Kuma da ta zo ne sai aka ci gaba da kawo wancan?
Da wallahi babu komai a gidan. A cikin gidan nan har ranar bikin ko kwashin shinkafa babu a gidan.
Sai da aka
Sai da aka zo aka hana amarya tashi.
Minti ɗaya.
Wallahi ba su buɗe ɗaki ba sai wajen 10 yara suka tafi makaranta, suka fito. Ga miki na gyara gida ne komai, wannan tukwanen da suka girki sai na ce gaskiya ba zan iya wanke tunda lokacin da akwai ciki a jikina nan ma.
Na uku.
Na uku. To ba zan iya tun lokacin da ina fama da rabi na lafiya yau lafiya gobe da lafiya. Na ce ba zan iya wanke kwanuka, sai na ce wannan tukwanen kuma in wasu suka zo gidan sa wanke su tafi da su. Tukwanya a gurin nan amarya ta ki wanke tukwane ma, kuma na ce ba zan wanke. Ta fito muka gaisa, ke amarya dai bata ga na mata ba, muna zaune tafi tafi, ita dai bata ga wani abu da wuri na ba, kuma duk abin da ta ga ba haka bane. In garin Allah ya tashi kafin su fito ma na gyara gida, na gyara ɗakuna, na yaro wanka ma tafi makaranta. Na haɗa kayan karya na ajiye musu. Shi ke rana muna ganin wallahi da Allah ba azzalin ba su da ta take cewa wancan na ce an tace ai da ije guri na ce min ya aiki ai kaza, ce ba kya son girki, ga ki kaza ma ba ki da tsafta ba Yawwa, ta gaya min.
Ta dai kwashe zance.
Da zama ya zama sai nake cewa haka ya ta ce, sai nake cewa ni ba zan ce miki ba, amma idan hali na in tafiya sai tafiya za ki gani. Ta ce ai tun kafin tafiya tafiya ma gashi na fara gani. In gaya miki to kullum in aka amaryan nan tun da aka ta wallahi kullum muna ɗaki na a tare da ita. Ban taɓa zuwa ɗakin ta bane kuma wani abu. Sai ta zo falo na mu zauna, ashe wani abin yana ƙona masa rai. Idan ida ya gama ita ashe abin nan iya masa ciwo.
Ya fi so ku raba kai.
Yawwa, sai ya buga waya a gidansu wai shi tunda ya auro matan nan ya ga bata da gurin zama sai dai ɗaki na, kuma shi alhalin da yake zuwa bai taɓa zuwa gan da ita a cikin ɗaki, bai gana ɗakin ta ba. Aka gida ta a gidansu aka ringa yi mata faɗa, take cewa to ni ko tunda na zo gidan nan matan nan ba ta nuna wani abu ba, ai ba zan nuna mata ba, yanda bata guje ni ba ai ma ba zan guje ta ba. Sai aka take kisan ta ce me zan ta ce ni ban ga abin da take mai a gidan ba, kuma ni ma tun da zo ban ga kawai dai shirya ce ba sai ya fito ya ga muna ta faman yi da baki ko kullum ana raba ma abota. Aka yi wannan ta wuce. A gidan kwana biyu kuma shigo ya ga mu nan ma iya fita, sai kuma buga a gidan shi fa ya gaji, shi bai gano wannan auren nashi, kullum a ce mace na ɗaki na, kullum a ce tana ɗaki na. Ita kuma ta ce wallahi yau gida sai ta tare shi da magana. Sai ce a'a kai ki tare shi, ni na san halinsa ba. Dan ce karki ga, ta ce wallahi yau sai na tashi duk abin da za a gidan nan sai dai iya shigo, amma ya shiga ya kwaba ka iya tun ake take ce masa wane ya ce na'am, yanzu wato kai ka fito a cikin gidan kullum muna tashin hankali har za ka ringa bugawa a gidan kana kaza kaza. Sai ce to ƙarya ne? Ta ce baka ƙarya ba, amma ka sani wallahi tunda baiwa Allah mutumin komai ba zan nuna mata komai. Dan a lokacin ƙawaye na ƴan unguwa kana da an saba da ita, za a zo a shashe, kuma ƴaƴana bata taɓa nuna musu wani abu ba. Lokacin da bani da cikakken lafiya yau gobe tunda ina da ciki a jikina ta kama ta yi musu wanka ta gyara su, in girki ne ma kafin ta so zabin ta dora.
Zama dai mai daɗi.
Zama mai daɗi, dan ni ban taɓa jin daɗin wallahi kishi ya sama da wannan ba. Bata nuna mu in za ni gidan mu ta ce za mu je mu, wallahi bata nuna mu ba. Ta ce to ita fa ta ga sai cewa to shi ma ai dama ya ga shi ba zai yi aure mace kullun ya ringa ganin ta ɗaki na.
To.
Ta ce to wallahi ni kuma in kaga na rabu da wannan baiwa Allah sai dai in bana gidan nan. Daga nan Allah ya waye nan ma ya fito sai yi mata magana ake ce mata ga kuɗin ba, take cewa ai ni so nake gaya maka matsayina a gidan nan, sai da kai na fuskanta baka so in ji ta da matan, ni kuma na gaya maka wallahi in dai har ka ga bana ta da matan mun samu matsala ita sai dai in bana cin gidan nan. In gaya miki ice to shi kidan bara zan je gurin aikin da zan gaya miki dan ta karɓa, na ce rama karɓa, ta karɓa, ta zo ta yi cefane. Wallahi ranar bana manta sai yaro na dan guri na garin ita kenan a cikin gidanmu aka ake siyan manja da dare, fitar na da sai da ɗarin nan da magariba.
To.
Sai nake cewa cap dijin aiko yanzu gashi babu kuɗi a gidan gashi mai za a siyo ga ɗarin. Na ce wallahi sai na zana ɗan nan. Ta ce wallahi ba za ki dake shi ba. Sai ta ɗauki hijabi ta ce ba ta ba hanya tun da dare ne ko za ta ga wannan ɗari. Na ce mata kar ki fita, tunda ni yanzu na san a bakin shigowa ki ya kusa shigowa gidan nan, zai iya cewa fita fita ke in baya nan. Ta ce wallahi sai na fita, wallahi baiwa Allah tana fita ko minti 3 ba ta yi ba sai gashi ya shigo.
Ta tsinci ɗarin kuma?
Ba ta ga ɗarin ba fitar da ta kuma shi gashi ya da gidan. Iya shigowa sai ya hauce ina, sai na ce wallahi yaro aka aika ya ɗari ta kuma ta ce sai ta busa kuma babu.
Kuɗi a gidan za a siyo mai a soya. Sai ce tabbata, na ce i, na ce ai ba na nisa ta ban za ta tana haka, sai ga ta ya shigo da izinin wata, ta ce ai yaro ne ya fita iya da kuɗi, ta kuma ta yi alƙawarin uwarsa sai ta rake sa. Ni kuma ta ce wallahi ba ta ke shi ba. Ta ce kuma gashi ɗanin ban ganta ba.
Kai.
Wallahi buɗar bakin sai ya ce waye za ki sani. Ta ce Kamar zai yaran san, ta ce in ka zai na san ɗari ka ce za ka sallama.
Ya ce mata.
Wallahi iya shiga ɗaki sai ya ce to ni fa na ga da ke sallama ki zan, ta ce sallama ta ka sai na ce ni kuma buɗe baki na ce billahi azima in dai yau ka sallame ta sai na bar gidan nan. Ni ma na gaji dama kai mun saki ɗaya a bayan sai a ƙara.
Kika ce?
Eh, na gaya masa. Me kika ce? Na ce wallahi sai ka sallama, na ce duk da cikin jikina wallahi sai na tafi gidanmu. Mutukar ka tafi ka sake ta. Wallahi ana haka iya shiga ɗaki kafin ma ya bata da nan sai da ya ɗauke ta mari a gurin.
Ya mare ta.
Sai ya tayi magana. Ita kuma zafin wani ta ci kuma kwalarsa.
Eh.
Ta ya ga riga. Sai na ce tsakanin ce dalla cika, sai ce ba na ce kai kuma abun kunya ne a gaban yayanka a rinka kokawa da kai da mace.
Ya kokawa shi.
Kokawa na ce wannan ba mutuncin kawai. Eh ba ta da ce to wallahi ta da ka bata ni ma da kai na bar zaman gidanka. Gaya miki kuma ni na san dama tun da yi wannan abun haɗa ka zai ibar garin.
Eh. Ya aka kika sani?
Wallahi Ai ya riga ya saba min haka ni da shi.
Eh.
Yanzu abin da ya kalin da abin da bai kai ya sai ga haɗa kaya bar gidan.
Ya bar gidan. Ya samu sauƙi kenan.
Wallahi sai mun kwana sati biyu kwana 10 bai dawo gidan ba.
Kuma ba zai ba ko wani abu ba?
Wallahi zai iya barin kuɗin cefa ne in saka da to dai fage ne mafita. Ki wani zubin inda ta da abinci wallahi in yana ci ma ba zai baka, sai dai in aika gidan ma a karɓo min abinci.
Yanzu a ranar da ya sake ta ita wannan.
Yau ni ma kuma nace wallahi sai na bar gidan. Ta fita ta fita, nace mata tsaya mata fita, na rufe gida je gida wai ya aka na tsara ba mu, ita ma tana kuka, nace kin ji, nace ni ba zai yi ba. Mata tana kuma yanzu akan ya sake ta. Tace haka aka ce haka. Kafin aje a nemo shi wallahi har ya haɗa kaya.
Ya gudu.
Ya gudu. Ta je in ga kuma kafin ya sake ta sai buga ƴan uwanta ya gaya mata ƙarya da gaskiya. Su kuma muna ɗaya ta suka buga suka ce to babu su babu ita.
Eh. Suka ce.
Suka ya mata ka. Ta ce to kun ji kun ji kun, ta ce to shike tunda babu ko ba ni zan tafi inda ake sona. Na ce ba inda zaki ba ki koma gaban iyayenki. Ta da kanta na ce ita garin kakannin da ita ma za ta tafi. Ni kuma na gidanmu in gaya miki mukullin da na saka kafin in dawo iban kaya har an canza sabon mukulli a ƙofar gida.
To.
Da yamma ina ga sai na ga sabon kulli, gashi ban ibo yara kaya ba, ga ni ma kuma ban ibo kaina ba. Sai na koma sun ce gidan mu kulli a gidan a kulle, sai na koma gidan sai babu take cewa ai bai san inda ta ba, kuma alhalin a ce ta san inda tafiya haɗa kayansa.
Eh.
Tafiya kwana ɗaya kwana biyu ni gashi bai ban takarda ba, ina zaune a gida, ita kuma wancan ya riga ya bata.
Eh.
Ita ma ta zo iban ka ba mu kulli sai balle gida ta ibi mu kaya ban sani ba.
Ta balle ki.
Eh, ta kuma sa ni sabon kulli. Sai ranar bana manta ba mu ta fita in waya ta ga gidan abu ita take cewa kai ai ko na ga gidanki abu dake sari ko shine idan ina ba sai na kanin sa a ciki. Wallahi shigar da zan yi daki na da an mai wani cin mutunci lokacin da cikin an fara siyo mu haka dai kayayyaki su riguna su abin da ba a saba kayan jarirai a gida da kuma kayan da iso yaro kayan sallah sun mai kaɗan yan kantina ajiye su a cikin saf ɗina an buɗe saf ɗin na an wargatsa ta an watsan min da kayan akan gado.
Na'am.
Labulaye na bikin da aka sa mun aka sai mu a gida duk sun yayyaga shi.
An yayyaga kuma.
An yayya wallahi an yi yayyaga ma ta cin mutunci ba karama ba matan da zai ma in war wannan labulayen.
To.
Sai na cewa ishi yana yi wani aki na sha ko ɓarawo ko makwanta kan duba na ga wani abu da na ajiye a ɗakin nan babu.
To.
Sai na tambayi ɗan cewa shi yana cewa shi ma bai sani ba. To ni kuma akwai wata fasila ta da jinin ya haɗu da ita.
Eh.
To ita kuma wannan kanwata ta nake baki labari daga gadara da isa sai take gaban fasila ta take cewa ai mun je gidan wancan an tura yara sun mata ɓarnar da ba take nan ba an ebo komai da komai.
Eh.
Sai nake cewa kin ji yanda aka nake ga fasila ta take cewa wallahi ba kowa ba ne mahaifiyarsa ta tura aka miki wannan abin.
To mahaifiyarsa kuma.
Nace mahaifiyarsa ce ina ce mahaifiyarsa ce ina ce to billahi lazi sai ta biya ni kayana. Ai ba ɗanta ne ya siya ba. Na aika in ga mi sai na samu kanwata aika ce ki je ki ce mahaifiyarsa ta bani kayan da ba ɗanta ne siya ba, in ta san ɗanta ne sai kanta sai ka ta yabi iyaka ɗanta siya ni kuma ta bani na. Wallahi buɗe baki ta aiko min da zagi.
Ita. To ai ai aiken da kika yi mata ne dole ta ji zafi a matsayinta na uwa ai kamata ki a ki koma gida wataƙila a gaya iyaye.
Mahaifiyar sai matan gida suka tsaya kan ta. To ni kuma na ni kuma na ga cin mutunci da ta yi min a ɗaki.
Kin ga iyayenki amma da aka wani abu.
Ni kuma na ga cin mutunci lokacin ma ban bata na yanke wannan hukunci ita bata san ma na yi bawa mu.
To kin ga ai bai kamata ba kamar tunda ita babba ce.
Sai na aka na ce a gaya mata ta bani kaya na abin da ta buɗe ɗaki ta yi min aika aikan nan na riga na gaji. Sai ta aiko min da aikin zage zage su kuma alhalin matan gidan sun san me aka yi suna gurin aka yi wannan abu.
Wani matan gida?
Tun da gidan da kishiyoyinta sun san lokacin da aka shigo da kayan aka yi komai aka ebo min kayan a cikin ɗaki na.
Eh. Eh.
Sai take cewa ai ba za ta ba na riga na yi wa ɗanta asiri na kora shi duniya.
Ta ce.
Sai nake cewa to shikenan, sai nace kanwata kar ki koma. Ranar muna zaune da fasilata da ƴan uwansa ranar naje gidan. Sai take nake ga kin ji kin ji jin da aka ni kuma na san in na faɗi magana san sai magana ta koma kunna mahaifiyarsa. Sai nake cewa ni ban wa ɗanta asiri ban kora ɗanta duniya ba. Ni ma abin da ya min in yana da haƙƙi a kaina Allah Ubangiji ya saka ma, idan kuma yana da haƙƙi da kansa Allah Ubangiji ya saka ma duk inda yake. Nace kuma ya riga ya tafi wata da watanni babu labarinsa. Tana ji na gaya mata haka aka je aka samu aka kwashi a gaya mahaifiyarsa ga abin da na faɗa.
Ni kuma nan tunda nake, wallahi tunda nake gan shi, na rantsi da girman Allah, in na san wani wai hanyar wanda zan je wai in ce wai to ma me ka tara a gidan ka wani malami wani ɗanta aiki. Sai fa ka samu kwata ma kai ɗanta abin To ina ma wallahi lokacin ya ganin a bushe a rame a kare, wallahi in ki ganin lokacin na bi na lalace, lokacin da to wannan cikin na jikina ina zuwa asibiti aka ce min jini na ya hau over.
Wato ki cika cikin ba ma ba
Na dawo gida kuma a lokacin wata ma mugunta da yake in kina ciki baya son awo.
Ba a zuwa awo?
Ba za ki je awo a gidansa, wata mugunta.
Sai dai ki zauna?
Wallahi sai dai ki zauna, in ki haihuwa ta miki, in kin haihuwa aka in baki haihuwa ba shikenan ki je ki, in kin mata ba asararsa ba ce. Wallahi in baki labari aka koma aka ce aka gaya uwarsu ga abin da na faɗa, aka gaya mata, to tana maganganu zage zage, ita ma ta abin da ta faɗa. In gaya mai tafiya ta tafiya yana wani a cikin gidan mu ciki ya shiga wata 8.
Duk kina gidan bai dawo ba?
Ina gida babu labarinsa, babu komai, ciki ya tsufa, babu aikin ₦5. Idan na je asibitin gaya miki wani magungunan kuma sai dai iyayena da wana. Ɗawainiya tunda lokacin wana ma ba shi da ƙarfi, hakan ya fita kasuwa abin da ya samu zai zo dai. Na koma na zo aka ce babu labarinsa, na aka ce a ce babu labarinsa. A lokacin tafi sai ya canza layuka, ashe ba nan ya tafi can wata ƙasa. Ranar ga mi sai ke ce fatalata ni fa na gaji, kin ga mutumin nan ya tafi wata da watanni babu labari, ga ciki ya shiga wata na 8 ban san ya zan ba a cikin gidan nan. Nake cewa idan haihuwa ta zo yanzu ni tunda ba na abu ne da shi, ba ni da shi kuma Gidanmu na koma, ina gidanmu nake ga take cewa yanzu sai dai fa iya na tsaron ya ta kuma fa kiga san ta ce ai ku wannan abu da wannan da jimami a ciki.
Gidan wace koma da zama?
Nace gashi na je asibiti a rubuto min scanning. Gashi lokacin ban da kuɗin scanning, kuma lokacin shi ma wannan ba shi da shi. Scanning ɗin wallahi ban yi ba kenan. Sai kenan gashi take gaya mijinta take cewa ai ko oga kaji kaje ne da wasu take cikin har yanzu babu lafiya, take cewa yake cewa bara ai layi i canja amma zan nemi mata lambar sa. Ana hakan gaya ta nemo min lambar waya ranar ina ta aiko in zo ina ta ce an samu lambar wayan mutumin.
To.
Nace an samu, ta ce ina buga waya sai ta shiga.
To masu sauraro, iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan duba da yanayin lokaci, sai dai a tara a shiri na gaba. Baby Nice nake cewa gare ku abokanan aiki.